Take tafi da al'amuranta. Allah ya ji kan ya kuma sakawa a Sheikh Ismail Idris, wanda ya assasa wannan ƙungiya, wanda yake man sanna sunnatan hasanatan tana nan tana binsa. In banda zuwansa da zuwan Izala Najeriya, da kowa sai ya bushi iska ya faɗa abin da ya gama ya ga dama addini. Amma zuwan Sheikh Ismail sai ce ina hujja, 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 hujja. To saboda haka daga gare shi aka koyi duk abin da za ka faɗa a addini ka kawo hujja. Yanzu an daina faɗar addini da ka, sai da hujja. To wannan duk wanda zai ba da wani addini da hujja, kai hatta wanda yake ɗariƙa ma bai san hujjar ɗariƙa ba, sai da Sheikh Ismail ya tambaya na hujjar yinta. A ƙoƙarin kare kai da ba da hujja, sannan wani ma ya sami ilimin ya zai ci. To saboda haka wannan ba ƙaramin alheri ba ne wanda wannan ƙungiya ta asasa. Allah ya saka masa da alkhairi. Kafin zuwan Sheikh Ismail, Allah ya gafarta masa ya haska kabarinsa, in mace ta aure ta gama da karatu, sai ce duk ku fito daga matan auren nan, duk ku dawo makaranta. Tun ana zagin yan Izala ƙato da mace a ɗaki, tun ana izgili ana cewa ga wani ƙato ga wata ƙatuwa, ana izgili, yau ƙato da ƙatuwa ta mamaye Najeriya, ko ina makarantar matan aure ake. Kuma wannan ƙungiyar ce ta asasa wannan al'amari, har ma ya zama ruwan dare, ba ma a tuhuma yanzu. Da wanda suke sukan shekaran jiya da na jiya da na yau, duk an haɗe gaba ɗaya. To saboda haka wannan ba ƙaramar ƙungiya ba ce wacce ta ba da wato gudunmuwa mai girman gaske a addinin Musulunci a Najeriya.